Shirin da ya gabata.
Allah, da gaske kake ka bani?
Na baki, naki ne.
Rumfarka ta kama da wuta fa.
Rumfata? Inna lillahi wa inna.
Light, camera, action.
Well, Taurarin Gobe, wannan shiri da Bit Bit suka yi, sun yi ƙoƙari, saboda muna buƙatar irin wannan, saboda idan ba tare da irin wannan ɗin ba, ba za mu san su waye za su zama su ne future generation na gaba ba. Dole sai kana creating ɗin wasu, kana yaye su, sannan kake ƙara gane cewa kana da new artists, sababbin stars. Ga yanayin yadda aka ɗauko Taurarin Gobe, ya nuna cewa duniyar Kannywood ta ƙara samun gogewa da wayewa da ƙara samun ci gaba. Yanayi ne na da ake buƙatar a samu sababbin samari, young generation, sababbi masu sabon zubi, masu sabon jini, waɗanda su kuma za su ɗau ragamar zuwa gaba.
A lokacin da na shiga, ina yin arba da masu yin wannan interview, sai da na ji gaba na ya faɗi. Amma sai ni ƙoƙarin sawa kaina natsuwa. Duk da haka amma yadda ƙafata ɗaya ta dinga karkarwa, saboda wasu manyan jarumai na gani wanda ban saba ganin su a zahiri ba.
Me ya faru? Wallahi Malam Nazifi muka kama a masallaci yana ƙoƙarin yi wa wata yarinya fyaɗe. A masallaci? Wallahi yanzu haka ma ya gudu, yana ɗaura wandon shi, ya koma masaukin shi. Kai Musa, kaffa labarin nan naku ba haka yake ba. Akan me za mu yi masa ƙarya ne? Ku tsaya nan dai kuna shirme. Ai ya gudu ya kwashe kayan shi ya bar garin. Ƙofar gidan Malam Nazifi. Mu je mu ebo sanduna. Ƙofar gidan Malam Nazifi. Yana karatu a zaune. Wannan tana zaune. Ɗiyar shi. Wannan ayar daga cikin Alƙur'ani take, idan kana karanta ta, Allah subhanahu wata'ala zai kare ka daga dukkanin wata masifa. Matashin ya zo.
Malam Nazifi, Malam Nazifi, su Musa sun maka shari. Maza maza ka tattara kayan kai naka naka, ka yi ka bar garin nan. Matasa suna can sun tafi su ebo sanduna suka shiga. Me kuma nan? Ba ka da lokaci, kai sauri kana gaya ma, ka gudu in ba so kake su kashe ka ba.
Malam Nazifi ya shiga cikin gida. Diyarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
To mun gode.
That's very good.
Okay. Thank you, sir. Thank you, sir.
Kamar yadda kuke gani, a ni Ali Ali, idan na yi niyyar na aikata duk abin da nake so, zan yi a lokacin da na ga dama. Babu wanda ya isa ya hana ni.
Yawwa to. An fara sai gudu. An fara waje ga hanya a bayanka.
Ni dai na san ina da hope kuma ina da zeal ɗin Allah ya taimake ni zan fito a cikin jaruman da za a selecting a wannan abu.
Ka dawo gida daga aiki a lokacin da matarka ba ta tsammanin za ka dawo gida ko 'ya'yanka. Dawarka gida ke da wuya, ka zo ka tarar da abin da ke faruwa a gidanka tsakanin matarka da abokinka. Gare ka.
To na ganka da ɗazun kanka sai jujjuyawa yake, kana takama za ka je ka ci mota, yanzu ka shigo ka fito na ganka kamar wanda ruwa ya wa duka.
Ai wato na gaje magu ne.
Wato da na shiga cikin wajen nan. To, ga mu nan dai tukunna.
Suna wani
Da na shiga, na shiga da ɗan confidence ina, amma ina shiga da na ga wasu daraktoci da wasu kyamarori da wasu mutane a kaina sun yi kurulla a kaina. Sai ni ji gaba na ya faɗi. Sai na ma rasa me yake mu daɗi, me ma zan yi tukunna, ta ina ma zan fara tukunna.
Ka dawo gida daga wajen aiki lokacin da baka tunanin za ka ba, matarka ba ta tunanin za ka dawo ba. Kai kuma kamar kawai kana tashi, let's say ƙarfe 4 na yamma ko 5 na yamma, sai kawai ranar sai ka tashi ƙarfe 2, ka ce kawai aikin nan na gama yau, na haƙura, ƙarfe 2 zan tashi, zan koma gidan huta. Kana komawa gida, ka shiga gidanka, kana shiga cikin gidanka, 'ya'yanka ba su tafi makaranta ba mamaki, sai ka tarar da matarka da abokinka a cikin turakarka.
Akan gadonka.
Akan gadonka ana cin amanarka, ya kake ji?
Suna cin amanarka.
Na shigo na da su.
Ba bayani za ka
Kawai ba bayani za ka yi ba,
Ba gane ba, bayani
Okay, just my
acting ɗinka
muke buƙata ba.
expression.
muke buƙata, ya za ka yi
Idan muka ce gare ka, muna nufi kai mana acting.
acting ɗin abin da ka gani kuma ya za ka yi.
Okay, okay, insha Allah. Habiba! Salim! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To menene? So nawa aka yi irin wannan har kana da bakin magana? Ai baka cika namiji ba.
Habiba, ke ce kike buɗe baki ki gaya mun abu?
Ƙarya na maka? Ai shi ma ya san komai. Duniya ma ta sani.
Habiba, kar ki manta ki fi mata ta ce ta sunna.
To sai me?
Ka yi haƙuri Salim, ni ma ban san cewa ka san ya kamata ka fahimci cewa akwai
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ka ba shi haƙuri ka ƙyale shi.
haba Salim ne muku ba.
Bai cika namiji ba.
Ka bar kuya. A matsayinka na amini aboki, ka zo ka ci amana ta.
To amma dai kawai dan yau ɗaya dai kawai dan ka zo ka gani, ka san so nake zuwa gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba wannan ai bai kamata ba, ai ya kamata ka share ne ka ɗauke iska.
Habiba, kin ci amana ta. Ka ci amana ta. Halima, kin ci amana ta. Ban taɓa tunanin za ku mun wannan abu ba.
Sai kwatsam ‘yarka ta mare ka.
Kawo! Yadda ta faɗa maka mari. Da za ta ce. Yarka cikin ka, kawo ta faɗa maka mari.
A cikin wani yanayi.
A an shiga
Because
Suna ne daban.
wani, an shiga
amma we are not going to cut anything. Za mu ci gaba ne kawai, za mu yi ta baka just kai kuma ka ba mu, mu baka ka ba mu.
Okay, understand, understand.
Katsam kawai sai yarka kawo ka dawo kana tsaye kana mata magana kawai ta faɗa maka mari. Sunanta Binta. Kawo ta kaɗa ma mari.
Binta! Lafiyar ki kuwa? Ko dai ki sha wani abu ne? Jamila!
Ka sake mare ka.
Kina ina? Duk da aka kina da aljanu.
To,
Jamila! Zo nan.
dama dai ni nake ci da kai, gidan ma da kake zaune a ciki nawa ne, saboda haka ka tattara naka ya naka ka bar min gidana.
What? In tattara kayan bar miki gidanki?
Insha Allah yanzu nan, in ba haka ba zan tara maka jama'an kunyata ka.
Kike nufi? Allah sarki. Dama ce ba a yaban ɗan kuturu sai ya yatsu.
Sadakin ba ni na baka ba, kayan auren ma ni na yi, fita ka bani guri.
Ba a yaban ɗan kuturu dama sai ya yatsu. A sha ka kike? To gidan ma gidan laka labarin muka ji ma siya miki aka yi fa saurayin ki na farko.
Duk da haka dai ga ƙofa, sai an jima.
Sai me? Za a fita bar miki gidan.
Sai an jima.
And so what?
To mun gode.
Ki ci gidan.
Madalla. Very good.
To mun gode.
Madalla.
Abin da ya faru a ciki na ji daɗin shi saboda ni ban ga wani wahala a cikin abin da aka yi ba.
To ana cikin haka sai aka kawo kayan aure, na gani ina so. Ana shirin biki, gobe za a ɗora aure, an tara 'yan uwa da abokan arziki, kwatsam an fasa gare ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Antina, yanzu ya za a yi? Gashi an gama shirin komai, da wani baki zan gaya wa mutane an fasa aure na? Na shiga uku.
Ki yi haƙuri ki daina kuka, ai ba a kanki aka fara ba.
Wani ke kukan nan. Ya zaki ki ce na daina kuka bayan na gaya mu kowa zai yi aure? Sai a zo ka sama ce an fasa aure, antina, zan yi.
Yi kukan, amma dai fa ki san cewa kishiya zan yi miki gobe. In kin gama kukan sai ki gaya min, domin kishiya kan zan yi wata goben nan za a kawo ta gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kishiya kuma, mai gida? Haka kawai muna zaune kalau ka kawo min kishiya?
Kwarai da gaske.
Dan Allah ka gaya min in na maka laifi in gyara laifin.
Ba laifi, ba na fari ba na baki, shi namiji ai mijin mata huɗu ne.
Haka kawai yanzu rana kwasam.
Ba kya son abokiyar zama za ta taya ki aiki.
Ka tuna wahalar da na maka. Ko na maka wani abu ne haka kawai ka zo ka ce min kishiya. Mai gida, ka taimaka min dan Allah.
Duk wanda za a mata kishiya, idan ta ba da haƙuri aka ƙi haƙura, ya take komawa?
Ni ko za a kawo min kishiya gidan nan? To ba dai ita ba. A cikin gidan nan ba dai ita ba sai dai wata. Haka kawai lokacin da nake wahala da mijina ban ga kowa ba. Kasam kawai sai a kawo min wata kishiya. To ba ita ba sai dai wata.
Ni ne a cikin mota kawai zan wuce sai na ganki. ‘Yan mata, ina za ki je mana zo rage miki hanya.
Haka kawai ji mun malam, ban san ka ba sai ka tare ni a hanya ka ce za ka rage min hanya saboda me? Ya haƙuri, ni ba irin su ba ne.
Kika sani ko ta kasance tsakanin da ke ta tabbata?
Wani tabbata akan hanya nan gaba alalin ka mun gori ka ce ai a hanya na ganki, ba zai yiwu ba.
Very good. Mun gode. Madalla.
Bismillah, ki kawo abin da kika karanta.
Kin karanta dai ko? To ki kawo mana shi.
Ba fa karatu ba.
Acting.
Da muryar da fuskar. Wannan na nufin na samu karɓuwa ke. So na gode.
Ya dai? Kun manta ne? To, duk daɗe wanda kuka yi?
To, duk da haka bai ɓaci.
Wannan cikin da na miki, kar ki sake mu haɗu a hanya ki ƙara cewa na wani, ki nemi wani can namijin ba ni ba, haka ya miki.
Saboda me ka faɗa?
Ki za ki kalle ni?
Ya za a yi kamar ciki kuma ka ce idan muka haɗu hanya ka nuna cewa kai mun ciki?
Ni dai na gaya miki, in kina neman rayuwarki, kina so ki rayu a duniyan nan, ki nemi wani uba amma ba ni ba.
Wallahi baka isa ba.
Rayuwar ce ba ta haɗa mu da ki, na kuma ji daɗin ki, saboda haka ki kama gaban ki, ni ma na kama nawa. Na gaya miki. To shikenan.
Ke? Ni? Ni a rasa wanda za a mun kishiya da ita sai ke? Kishiya da ke? Ta ina zan fara?
To da me kika fi ni? Kina mace ina mace.
Ina mace kina mace? To za ki gani mu zuba da ni da ke a cikin gidan nan. Kin ji ko?
To ni fa za ki bar min gidana ki je ki nemi wani uban. Tun da ita da na kawo a matsayin mata ba ki daraja ta ba. Ki je can gurin uwarki dama irin ta.
Na daraja ta, ita ce dai bata riƙe girman ta ba.
Ba ki da kunya mara kunya, ba gashi irin tarbiyyar uwar taki ba. To, na ji labarin abin da ya faru da ɗanki. Sata kuma? Au, dama ai an ce shi ɓarawo ne.
A'a, gaskiya ba ku dai san ko waye ba.
Mun gode. Madalla.
To duk wanda yake baka umarni a harkan fim ya zama kamar malamin ka. Shi kuma malami ba a raina shi. Malami ba a raina shi. Duk wanda zai ce yau ikaza a harkan fim a matsayin shi na wanda zai baka umarni, to malamin ka ne. Ya zama dole ka masa biyayya, ka daraja shi kamar yadda kake daraja iyayenka a gida idan ka tashi. So idan ka kasance mai biyayya a cikin harkar fim, na gaya maka zaka ji daɗi, zaka zauna lafiya. Don mu ba iyawanmu ba ne ya kama wannan lokacin. Biyayyar da muka yi da ladabin da muka yi shi ya kama wannan lokacin.
Shiri na gaba. Shirin da ya gabata.
Me ya faru? Wallahi Malam Nazifi muka kama a masallaci.
A shaka kike? To gidan wai gidan laka labarin muka ji ma siya muke aka yi ba saboda na farko.
Duk da haka dai ga ƙofa.
Ya dai? Kin manta ne? Abin nema a wajensu shine haƙuri gaskiya. Don duk wanda yake so ya samu nasara a rayuwarsa sai ya yi haƙuri, kuma sai ya kasance mai biyayya. Idan ka zama mai biyayya a kowace irin masana'anta, ba lallai sai Hausa fim ba, kowace irin masana'anta an ka zama mai biyayya kana da haƙuri kuma za ka yi achieving. Don ba abin da ya fi haƙuri.
Ya kasance kana da wannan haƙurin, kana da girmama na gaba da kai, don mu ma sai da muka yaka kafin muka zama wasu. Idan ka zama haka, to za ka yi nasara, da ka kuma ci sa'a akan abin da ka sa a gabanka.
Gaskiya abu ne na nishaɗi da jin daɗi idan ka kwantar da hankalinka. Amma idan ka tada hankalinka ne, abu ne na babban tashin hankali da ruɗarwa. Za ka rikice fiye da yadda kake tsammani. Wannan yammaci.
Kin ga irin tana abin da nake gaya miki nan tuntuni. Yasa nake gaya miki tun kafin mai auren nan mu je mai gwaji, kika ƙi yadda. Kika ƙi yadda mai gwajin nan. Yanzu gashi nan mun yi auren, ga matsalar ta faru da mu ta dalilin ɗan da muka haifa. Gashi nan ke da ni da ke gabaki ɗayan mu, ni an gwada jinin ke ma an gwada jinin ki, ke kina da HIV, ni ma ina da HIV. Sai ila nan gashi nan kin samu yoyon fitsari, ya zami? Kina da HIV, yes, ga kuma yoyon fitsari.
To, ki sani cewa kamuwa da wannan cuta ta HIV ba shine ƙarshen rayuwar mutum ba. Idan ka sha magani, za ka iya rayuwa ingantacce kamar kowa mai lafiya. Sakamakon binciken da muka gudanar, mun tabbatar da cewa kina da kin mun same ki da laifin ɗaukan kayayyaki na kamfani. Saboda haka an sallame ki a aiki.
Me kike so ki zamo a
Ba kwatanta ko kuma a'a kina da murya da zaki iya yi ko ya take ko wace iri ce.
Sa'adatu na sami sa'ata, sa'a sa'a na sami sa'a, mai kyawun hali, sa'a sa'a na sami sa'ata.
To madalla.
To mun gode.
Da na shiga, to na ɗauka wani abu ne mai sauƙi sosai. To acting ɗin da aka bani dai na ɗan kawo irin abin da zan iya kawowa a matsayina ta sabuwar actress. Alhamdulillah, irin haka nake so na.
Kin samu, bari na tafi, ki saurari dawowa na.
To na gode, Allah ya da kai lafiya.
Ke Habiba, zo nan. Zo nan. Waye mutumin nan, daga ina yake?
Wani ɗan kasuwa ne daga birnin Kano.
A ina kika san shi?
Na je ɗebo ruwa ne Allah ya haɗa ni da shi. Ya tambaye ni sunana da gidanmu kuma ya bani kyautar kuɗi.
Ai ba ke ya ba kyautar kuɗi ba, Habiba, ni ya ba kyautar kuɗi. Saboda waɗannan kuɗin ya baki ya isa mu siya ɗan maraƙi da shi a cikin gidan nan. Me yake nema a gurinki?
Ya ce yana so na da aure.
Ya ce?
Ya ce yana so na da aure.
Habiba! Yau shekarar mu 2 da ke kenan muna aure. Ko ɓatan wata ban taɓa ji an ce ke yi ba. Wannan wace irin mace ki kar a ce ki zama juya mana. Wannan abin kunya ne. Na auren ki shekara 2. Kina zaune da ni a gidana amma ce ko ɓatan wata ba ki taɓa yi ba. Wannan ni ba zan iya da shi ba. Me haka?
Taimaka muke ne. Sai muke ne fari buƙatar ƴaƴa nake yi. Ba buƙatar kullum gan kina mun wannan kwalliyar kawai ba. Ƴaƴa nake buƙata in gani a gidana dan ni ma a ce yau ga ni na mallaki ƴaƴan da za su gaje ni. Ha? Shikenan, na fahimci me kike buƙata. So kike rubuta miki takarda a sake ki.
Ni dai yau buri na ya cika. Daman ƙarshen cika ciki tik. Ƙarshen ta kenan, gashi nan kin zo a banza, za ki tafi a banza. Ke ba ɗa ba, ke ba jika ba, ke ba ki ga gado. Ƙarshen ta ba kenan. Ina ƙwallon yake, ina farin nake yake? Ƙaryan banza, ƙaryan wofi.
Ka taimaka kar ka sake ni.
Ya ba zan sake ki ba? In zauna da ke shekara 2. Ba ki taɓa yin ɓarin wata ba. Ki ce kuma zan sake ki ba. To me amfani ki? Kullum sai da ki ciki, ki ci, ki ci, ki ƙoshi, ki kashi. Ki kwanta ki bacci a cikin AC. Ba haka na zo yi ba.
Kama hanya, tattare ya nake naki, ki tafi gidan babanki.
Ka san shi ɗan adam. Komai Allah ya kaddara maka sai.
Gaskiya ne.
To, Allah ya wa mahaifinka da mahaifiyarka da matarka rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma da Abba sai rasu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahumma arhamni bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran hudan wa.
Bar kuka, kai haƙuri. Mun gode. Kika. Thank you. That's good. It's okay. That's good.
Alhamdulillahi, ba za a taɓa ta samun taro irin wannan a ce ba a samu abin da ake nema ba, ko da ƙalilan ne.
To mun samu kenan za a ce, tunda ka san an ce mai nema yana tare da samu. To sun yi iya ƙoƙarinsu. Burinsu dai su ga sun zama taurarin nan. Kuma na san cewa in suka ci gaba da dagewa, Allah zai ba su nasara.
A mutanen da suka ringa shigowa ɗaya bayan ɗaya, tun daga kan waɗanda suka zo suka yi acting da waɗanda ma suka zo suka yi ƙoƙarin kwatanta waƙa, za ka san da cewa a cikin Taurarin Gobe an samu abin da ake buƙata a samu. A cikin kaso 10 an samu kaso 7 ko 8 ma. Wannan haka yake.
A gaskiya mun ga mutane masu baiwa wanda waɗansu ma za su iya farawa. Ko da yake waɗannan ba su da yawa. Amma akasari dai mun ga masu baiwa, amma suna buƙatar a daɗa musu su ɗan yi wani huɓɓasa dai, kuma su samu taimako daga waɗanda suka yi fice da makamantansu da a cikin harkar fim. Insha Allahu za su kai gaci.